Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau bidiyon mu zai yi magana ne akan wani application na Alƙur'ani, wanda wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, musamman yadda muke fuskantar wata mai alfarma, watan Ramadan, don waɗanda za su dinga yin karatu na tilawa. To wannan application na Alƙur'ani zai yi matuƙar tasiri a gare su. Da farko yadda za ka samu application ɗin shine ka je ka buɗe datan ka domin downloading wannan application ɗin. Bayan ka buɗe, sai ka je Play Store naka na wayanka, sai ka typing ɗin sunan Alƙur'anin kamar haka: Al-Qur'an Karim. Karim. Ka raba tsakanin shi, sai ka searching. Bayan ka searching, zai buɗe maka shafi kamar haka. Za ka gan shi, shine gashi nan Alƙur'ani mai girma a wajen layi na biyar, sai ka danna, sai ka yi downloading ɗin shi. In ka danna downloading, zai downloading. Kamar mu da yake muna da shi a cikin application ɗin mu, ka ga nuna mana open, don haka sai mu je ka buɗe shi. Bayan ka yi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da ka buɗe application ɗin, za ka ji ya karanta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Yanzu sai ka yi bismillah ka fara karatu. To wannan application ɗin, abu na farko da yake da tasirin da yake da shi ko muhimmancinsa shine yana nan ne kamar littafi, ana buɗe shi falle-falle. Zaka dinga buɗe shi falle-falle ne kamar kana karatun Alƙur'ani na cikin takarda. Baya ga wannan amfani da yake da shi kuma, idan ka je wannan madannai guda uku na ƙasan nan, za ka ga wasu settings na Alƙur'anin. Da farko akwai juz. Idan ka duba za ka ga daga juz'i na 1 har zuwa juz'i na 30, wanda idan za ka yi karatu ko daga wani izu ne za ka fara karatunka. In misali za ka yi juz'ul amma, sai ka danna daga na 30 ɗin nan, ka ga zai buɗe maka daga suratul amma. Ko kuma a misali za ka je izu juz'i na 4 ne, sai ka ɗauko daga 29 nan, zai baka daga tabaraka. To haka dai duk inda kake so, kowane juz'i kake so, ko daga baƙara za ka fara, ko za ka fara daga tsakiya, ko juz'i na 10, ko daga sama ko daga ƙasa dai, a nan za ka zaɓa. Ga su nan har zuwa juz'i na 30. Baya ga juz'i, sai kuma in ka zo gaba za ka ga application ɗin sura. Ga shi nan ya nuna maka surori, dukka surori. So kowace sura kake so za ka ɗauka. In ka ɗauka sura za ka yi karatunka a ciki. In wannan ka gama ta, za ka yi komawa ka sake ɗaukan sura tun daga Fatiha har zuwa Nas. Ga shi nan dukka surorin kowacce tana nan. In ka zaɓa za ka yi karatunka a ciki. Kuma wani abin burgewa shine wannan Alƙur'ani shi daga gansan nan, inda ka yi karatu haka zai tsaya. In ka je ka yi hutu ma, in ka dawo gobe ka sake buɗe Alƙur'ani, to zai buɗe ma daidai kan suran da kake ne, ba sai ya koma da kai baya ba. Sannan bayan wannan na surori akwai aya. Idan ka duba za ka gani a nan, za ka zaɓi sura, kowace sura kake so. Misali yanzu ka je suratul Baƙara, kana son aya ta 100, sai ka danna aya ta 100 misali da ɗaya. Da ka buɗe ka ga zai nuna maka kan aya ta 101, ita ce a ƙarshe, a ƙarshen wannan fallen. Sai ka sake dubawa kowace sura ne kake so. Ka zo misali suratul Yusuf, sai kana son aya ta 10, zai kai ka gurin direct. Shafin da komai da kan ayan sai ka je ka duba. So baya ga wannan kuma akwai pages, wanda in ka san page na cikin Alƙur'ani shi ma kazalika za ka iya zuwa kan direct ka ce kana so ya kai ka pejin, zai kai ka shi ma. To wannan application ɗin na Alƙur'ani zai yi tasiri sosai idan mutum zai yi amfani da shi a watan Ramadan. Don za ka yi karatunka kuma ka yi tilawanka, kuma duk inda za ka je kana tare da shi ba tare da wani matsala ba. Da haka idan wannan application ɗin ya burge ku, sai ku je ƙasa ku danna subscribing ko kuma ku yi danna like domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku wani sabon application. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.